Jam'iyyar APC da dama a jihar ta Filato. A wani martani da wata ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC a jihar ta mayar, ta soki matakin da Zagan ya ɗauka ta da bayyana haka a matsayin yin zagon ƙasa ga jam'iyya. Yayin hirarsa da manema labarai a birnin Jos ranar Alhamis bayan wani taron gaggawa da suka gabatar, sakataren ƙungiyar Alhaji Habibu Musa Safi ya bayyana goyon bayan da Zaga ya nuna a matsayin na raɗin kansa, sannan kuma wanda ya saba tunani da tsarin da jam'iyyar su ke a kai.
Har yanzu dai muna siyasa, inda wanda ya kafa jam'iyyar NNPP sannan kuma shugaban kwamitin amintattunta, Dr. Boniface Aniebonam, ya bayyana cewa tattaunawar ƙulla ƙawancen siyasa da tsaffin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan ke kan yi gabanin zaɓen 2027 ba za ta yi wani tasiri ba idan har ba a saka shugabannin jam'iyyu a cikin tattaunawar ba. Aniebonam ya bayyana haka ne a lokacin da yake mayar da martani kan rahotannin da ke nuna cewa manyan 'yan takarar shugaban ƙasa na 2023 suna jagorantar ƙulla ƙawancen siyasa na jam'iyyu. Ya ce irin yunkurin ba lallai ne ya haifar da abin da ake buƙata ba. A cewarsa, tun bayan kammala jerin shari'un zaɓen 2023 a kotun koli, tsaffin 'yan takarar shugaban ƙasa suka daina kasancewa jagororin jam'iyyun da suke ciki. A saboda haka dole ne a shigar da shugabancin jam'iyyu a tattaunawar.
To a ɓangaren lafiya kuwa, cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC kenan ta ce an samu mutane 366 da suka rasu sakamakon zazzaɓin lassa da kuma kyanda a faɗin Najeriya, inda ta sake bayyana irin ƙalubalen da fannin lafiya ke fuskanta sakamakon waɗannan cututtuka. Daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 18 ga watan Mayun da muke ciki, cibiyar NCDC ta tabbatar da samun waɗanda suka kamu da cutar lassa guda 733 daga cikin mutane 5,118 da aka zargin sun harbu da cutar a jihohi 18 da kuma ƙananan hukumomi 95 a Najeriya. A cikin lokacin an samu mace-mace masu alaƙa da zazzaɓin lassa guda 141, wanda ya kama kaso 19.2 cikin 100. Cibiyar ta bayyana cewa jihar Kebbi kaɗai an samu guda 1,423 da suka harbu da cutar, sai Katsina mai 302, yayin da Jigawa ke 160, Yobe kuwa na da guda 165, ita kuwa Gombe na da guda 77, sai Sokoto birnin Shehu mai 450, yayin da Borno ke da guda 84. Adamawa na da mutane 38 da suka harbu da cutar, sai nan Kano mai 38 da kuma Bauchin Yakubu mai guda 81.
A wani labarin kuwa, babban darakta a hukumar da ke samar da magunguna da katsirai ta nan gida Najeriya, Farfesa Martins Emeje, ya bayyana cewa hukumar ta samar da wasu sabbin magunguna da aka samar da katsirai har guda 23, ciki har da magani na amai da gudawa da zawayi da gyamban ciki da kuma hepatitis da dai makamantansu. Emeje, wanda ya kasance farfesa ne a samar da magunguna, ya bayyana haka ne a lokacin da hukumar ta gudanar da taro a can jihar Lagos domin bayyana irin nasarorin da samu tun bayan da ya zama darakta na hukumar tsawon shekaru 2, wanda hakan biyayya ne ga umarnin da fadar shugaban kasa ta ba da ga hukumomi da ma'aikatan gwamnati akan su zo su sanar da irin nasarorin da suka samu. Ya kara da cewa ci gaban da aka samu ƙari ne akan magunguna guda 11 da hukumar ta alkawarin cewa za ta samar, inda a halin yanzu ta samar da guda 23 a wannan shekarar. Kuma babban daraktan ya bayyana daga cikin magunguna akwai waɗanda aka yi su takanas na gargajiya domin masu lalurar amosanin jini da masu ciwon siga da dai makamantansu.
To agogo na cewa ƙarfe 6 mintuna 9 a garin Gwale da ke nan cikin birnin Kanon Dabo, 5 kiran da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mi ta 93.1 zangon FM.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran al'umma ana ci gaba da sai da katin ɗaukar jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta Kano da ke kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar wato scratch card 2,000. Haka kuma Hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babban sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ku nemi naku don samun nasara. Wannan sanarwa ce daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Madalla, barka da daga sashen tala labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To a ƙetare, wani babban jami'in ƙungiyar Hamas ya faɗa wa BBC cewar ƙungiyar tasu za ta yi fatali da sabuwar jinar tsagaita wuta da Isra'ila ta gabatar akan yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza da kuma batun musayar fursunoni. A jiya ne dai fadar White House ta Amurka ta bayyana cewa Isra'ila ta amince jakadan Amurka kenan Steve Witkoff ya shirya yadda za a yi tattaunawar, sannan ko suna dakon martanin da Hamas ɗin za ta bayar. Wata kafar yaɗa labarai ta Isra'ila ta bayyana cewa hukumomi a ƙasar sun bayyana cewa ƙungiyar ta Hamas za ta saki mutane guda 100 kenan goma da take tsare da su da kuma gawarwakin mutane 18 da aka kashe kenan a yanzu tsagaita wutar da ake shirin kullawa ta tsawon kwanaki 60. Sai dai ko ƙungiyar ta Hamas ta yi fatali da wannan yarjejeniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta mai da tsarin da ta bullo da shi na baiwa kayan cikin gida fifiko ya zama doka domin bunƙasa masana'antun cikin gida da ake da su. Shugaban ƙungiyar ta MAN a taƙaice, Shagun Ajayi Kadar, shine wannan kiran a jiya yayin jawabinsa a yayin wani babban taron haɓaka kasuwanci a tsakanin masana'antu da aka gudanar a birnin Iko. Ajayi Kadir ya ce mai da tsarin zuwa doka zai tabbatar da aiwatar da ita a dukkanin ɓangarorin gwamnati da kuma ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu, lamarin da zai kawo sauƙi ga masana'antu da ke fuskantar ƙalubale ruwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Eric Chelle ya yaba wa 'yan wasan gida na Najeriya, yana mai cewa suna da kwarewar da za ta iya ba su damar taka leda a babban mataki. A tsawon lokaci dai masu aikin horaswa da suka jagoranci babbar tawagar 'yan wasan Najeriya sun fuskanci suka saboda rashin ba da dama ga 'yan wasan cikin gida da ake da su a Najeriya. Sai dai yayin gana wasu da manema labarai ba nasarar da Super Eagles din ta samu da ci 2-1 akan abokiyar karawarsu ta ƙasar Ghana a wasan gasar cin kofin Unity da aka buga a birnin London ranar Laraba. Eric, wanda ya baiwa wasu daga cikin 'yan wasan gida dama a wasan da aka buga, ya bayyana aniyarsa ta ci gaba da amfani da su a nan gaba. Bayan wannan nasara da Najeriya ta samu a kan ƙasar Ghana, Najeriya za ta kece ne da Jamaica a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Unity a gobe. Ko mai horaswar ya ce sun mar da hankalin suka cokan kai da za su daga wannan kofi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar ne kamar ta yau, 30 ga watan Mayun shekarar 1967 ne shugaban mulkin soja na yankin gabashin Najeriya a wancan lokacin, Laftanar Kanal Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu, wanda daga bisani ya zama janar, ya ayyana yankin a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta wadda za a riƙa kira da ƙasar Biafra. Wannan matakin dai shine haifar da yaƙin basasar Najeriya wadda ya ɗauki lokaci har zuwa shekarar 1970, inda daga bisani aka sake haɗe yankin na Biafra da ƙasar Najeriya.
Rankatakam labaran sun kammala, sai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar wasu mutane 12 'yan gida ɗaya sun rasu a yayin da almajirai sama da 50 suka ɓace sakamakon ambaliyar ruwa a jihar Neja. Ra'ayin kakakin jam'iyyar APC na ƙasa ya sha bamban da ra'ayoyin wasu jagororin jam'iyyar kan nasarori da manufofin gwamnatin Tinubu suka haifar. Zazzabin Lassa da kyanda sun halaka mutane 366 a jihohi 24 na ƙasar nan. Daga ƙetare kwa, ƙungiyar Hamas ta yi fatali da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza da Isra'ila ke goyon baya.
Mai zunguru a hannu ba ta matsa, mai zunguru a hannu ba ta matsa, kar maganar kenan a wannan rana. A madadin Abdulrahman Balarabe Isa da ta ce labaran, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasance.